Allah Ta'ala ya yi umarni a bi Annabi a cikin ayoyi ko wurare ɗaiɗai sama da guda 30 a Ƙur'ani. Duba Majmu'ul Fatawa cikin mujalladi na 19, namba na 103, ya ce Allah ya yi umarni a sama da wurare ɗaiɗai 30. Yanzu da Allah, abin da ya fi komai ko da muhimmanci a duk Najeriya, akwai wani abin da aka maimaita shi over 30 times a constitution? In akwai lauya a nan ya gaya mana. Amma dokar ƙasa akwai abin da aka ce sau 30 ana maimaita umarni ɗaya sama da 30? To fa bin Annabi a cikin littafin da babu kuskure a cikinsa, wahayi ne daga wurin Allah, kuma ba doka ce ta ɗan adam ba, wannan doka ce ta Allah. Sama da wurare 30 Allah yake gaya mana mu bi Annabi, mu bi Annabi, mu bi Annabi. Dukkan abin da ya kawo mana mu karɓa, abin da ya hane mu mu bari. Duk abin da za mu yi mu tabbatar Annabi shine role model ɗinmu. Ba mu da abin koyi kamar sa a duniya. A ma ba mu misali ko ƙwaya ɗaya.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Wannan misali ne ƙwaya ɗaya cikin Suratul Hashir aya ta 7. Allah Ta'ala ya ce mana wa ma atakumur rasulu, ma ɗin nan tufidul umum, dukkan wani abin da Annabi ya zo muku da shi daga wurin Allah na shari'a, ya ce me? Fakhuduhu, ku karɓe shi hannu biyu, ba ku riƙa masa rikon sakainar kashi ba. Wa ma nahakum, abin da ya hane ku daga gare shi, ya ce fantahu, ku hannu. Don haka duk duniya baka da abun koyi, ba ni da abun koyi da ya wuce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma wallahi wayewa shine mu bi shi a wajen cin abincinmu da iyalanmu. Mu bi Annabi, da hannu yake cin abinci, ko kuma in buƙata ta kama kana iya ci da cokali, amma da hannun dama. Cin abu da hannun hagu ya hana, ce kada a yi. Shan ruwa a tsaye ya hana. Idan za ka sha abu ana so ka zauna ko ka yi me, ko ka tsuguna. Min babil misal, shiga ban ɗaki ka shiga da kafar hagu, idan za ka fito ka yi da me? Kafar dama. Duka wannan karantarwansa ne. In za ka kwanta bacci, kwanta a ɓangaren dama, ka karanta addu'o'in da yake karantawa. Duk abin da ya zo mana da shi mu yi koyi da shi. Haka aure, ya karantar da yadda ake aure. Ɗauki littafin Adabuz Zifaf na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi, kaga yadda aka yi biki a sunna. Amma yanzu duk waɗannan wadda duniya ta ɗaure mutane gindi, an manta da su. A haihuwa ka duba Tuhfatul Mawdud li Ahkamil Maulud na Sheikhul na Ibn al-Qayyim rahmatullahi alai. Haihuwa da duk ladubban haihuwa an karantar a ciki, zaɓen suna an karantar a ciki. Babu wani abin da muke buƙata na shiryarsa da malamai ba su rubuta mana da kawai za mu ɗauka mu duba ne mu aikata ba. Mafhum? Tayyib. Da haka fattabi'uni yuhibbukumullah.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.